Kaya abin da za ki ci ma babu.
Adama Mustapha, 30 ne shekara ne. Yara na shine wannan kawai, babu, sun rarrasu, guda uku kawai. Wannan shekaran shi 1 da wata 5. Ina gida ne, ina zama ne. Sai na ga ruwa kawai ya fara yin bubub bubub kawai. Na ce to gashi abu yake sai yana zuwa. Da yana zuwa kawai sai muka ce to mu gudu, mu gudu, sai mun gudu. Da mun gudu da mun tsallaka gada shikenan muka fita. Da mun fita kawai mun ga kuma a kasuwa. Wancan din bai haɗe mu ba, muka fita muka bar babanmu. Da mun bar babanmu mun riga mun tsallaka, ko ya fita ko bai fita ba, ba mu sani ba har yanzu. Ba mu san ko ya fita ko bai fita ba, mu ɗin mun fita. 40. Ba babanmu ba ne, mijina ne. A ban kara jinsa ba. Shi baya gani kwata-kwata, makaho ne. Wallahi ba mu sani ba, sai dai bincike za mu. Wallahi ba mu sani ba, mun riga shi gudu wallahi. Ko yan anguwa ko makwabci, ko watakila makwabci ya sun fita da shi, ban sani ba. Muna zaman lafiya, ba ma fada, muna zaman mu, ba ma fada, ba ma komai. Ba abin da ya shiga tsakanin mu. To ruwa muna sha, alhamdulillah. Abincin ne in taɓa ci a nan. In ya wuce yan gwara nan su saya mana su fanke ko alale mu ci mu zauna mu sha ruwa a kai shi ke. Mun je gurin abincin da kwanon mu kuma fada ake yi, to ni baran iya tsaye da wayan nan ba sai in zauna. Haka. Da Allah ne kawai yana tare da mu. Wancan shekara, eh, lokacin da na haife wayan nan ba, an yi ruwan amma bai shiga sosai ba, bai shiga kamar wannan ɗin ba.
Alhaji Ibrahim Limanti, Kaduna 56, maza da mata, ina da yara 17, 14 gashi yanzu ma na zo da su. Biyu. Eto mun zo cross na Shehuri, Allah ya taimake mu kuma mun samu mashin muka hau muka kawo mu nan. Eto samun ambaliyan abin daga magariba ne ya fara. Muka tashi muka samu empty buhu muka cika da kasa muka daure gefe hudu duka. Kamar ƙarfe 10:30 na dare kuma ya kare inda muka toshe din. Kawai ruwa ya fara zuwa. Sakin ruwa iyaka nan a cikin gidanmu. Kayan mu ko sun ke da ba mu dauka ba. Abin da na fita da shi haka. To duk na sa su a gaba, wani kuma na kama hannunsa, hannu daya ma na kama yaro daya, hannu na kama daya, maman su ma kuma sun kama daya, kanana kananan. Da kuma suna da masu dan wayon kuma na tura su a gaba kawai muka da kyar muka fita. Ura iyaka nan ruwa. Karfe 4 na asuba muka bar gida. Abin da Allah ya kadara dan abin da dan na zo da shi kuma sai in saya burodi in ba su. Ni ma almajiri ne, malami ne. Ina da yara waɗansu na mutane ma akwai a gabana sun kusa 40 da wani abu. Gashi tun da safe zuwa yanzu ko sun ke daya ba abin da Musa a baki. Yanzu zuwa da nan na yi dima watakila ko zan samu dan wani abu in kai musu. To ba samu ba. Abin da na bari ai ruwa ya riga ya shinye ai.
Falmata Gwani, shekara 30, yara na bakwai. Ruwa ne, ambaliya ne ya koro mu. Eh, mun tashi mu da su makocinmu ne duk an kawo mu nan wajen. Shine sai muka samu wajen mun zauna. Motan gwamnati ne ya kawo mu daga hanya, don ba inda za mu iya zuwa, kowa ya fita, shine aka zo aka ɗauke mu. Mu dai ba mu samu abinci ba.
Ina shayar da shi a haka, muna samun ruwa muna sha. Eh, sauran haka makoci za su taimaka min, wani ina da ɗan wani kuɗi kaɗan zan siya musu ko su gyaɗa haka za su ci. A wancan rumfa. A wajen mun samu waje mun zauna. A dukanmu muna neman abinci ne a tallafa mana, kuma gidajenmu da ya rushe muna so a tallafa a gina mana. A'a, yanzu ba mu kwashe komai ba, saboda an ce anguwan akwai rami, ba mu je ba.